Tuma da labar kamar dawowa yanzu kuwa kai tsaye za mu zama a cikin shafukan jaridunmu, wanda muna ɗauke da jaridu daban-daban. Akwai jaridar ta Daily Trust, akwai kuma jaridar ta The Punch. Joseph, wace jarida ka lalubo mu?
Ina da jaridar Leadership Hausa, sannan kuma akwai Blueprint Manhaja.
To kai tsaye kuma zan fara da jaridar ke hannu, wato jaridar ta Daily Trust, wadda ta wallafa labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo na farko a shafi na huɗu a shafin jaridar ta Daily ta bayyana cewar yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a Gaza, kotun duniya za ta yanke hukunci a karar da ƙasar Afirka ta Kudu ta shigar a yau ɗin nan. Yaƙin da Isra'ila ta kaddamar a Gaza, wato kotun duniya za ta yanke hukunci bayan da ƙasar Afirka ta Kudu ta kai ƙasar Isra'ila kara kan kisan kare dangi da ke yi wa al'ummar Falastinawa. Sai labarin da ya bani labarin na cewa matasan Arewa sun buƙaci a kori wato ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo da kuma gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Yemi Cardoso, bayan da suka buƙaci a cire wasu ma'aikatu daga birnin Abuja a maida su jihar Legas. Ƙungiyar matasan Najeriya, wato Northern Youth a turanci, ta buƙaci a kori ministan sufurin jiragen sama Festus Keyamo kuma a kori gwamnan babban bankin tarayyar Najeriya Yemi Cardoso, bayan da suka buƙaci a ɗauke CBN da kuma hukumar nan tafan da ke kula da sufurin jirgi daga birnin Abuja zuwa jihar Legas. Sai labarin da ya bani labarin na cewa ƙwace shanu da ake ga a hannun Fulani shine sassaba wato sabon rikicin da ake fama da shi a jihar Filato, kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta bayyana. Ƙwace shanu da ake yi a hannun Fulani shine abin da ya sababa sabon rikicin da ake fama da shi a jihar Filato, kamar yadda rundunar sojin Najeriya ta bayyana. Sai babban labarin da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust, labari ne bayan da jiya aka gudanar da tattaunawa da kafar yada labarai ta Daily Trust ta shirya don jin ra'ayoyin 'yan ƙasa game da sauye-sauyen tattalin arziki na gwamnatin shugaba Tinubu. To babban labarin yake cewa talakawa ne suka fi shan wahala kuma aka fi kuntata musu a sauye-sauyen fasalin tattalin arziki da shugaba Tinubu ya yi, kamar yadda shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa Joe Ajaero ya bayyana. Talakawa ne suka fi kuntata kuma suka fi shiga halin ni'yasu bayan sauye-sauyen fasalin tattalin arziki da shugaba Tinubu ya yi, musamman ma na cire tallafin man fetur, kamar yadda shugaban ƙungiyar kwadago ta ƙasa ya bayyana. Sai labarin da ke karin haske ga wani babban labarin na cewa gwamnatin tarayyar Najeriya tana tafiyar tsarin tattalin arziki mai matuƙar wahala. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta ɗora ƙasar kan tsarin tattalin arziki mai matuƙar wahala. Labarin da ke karin haske dai game da wannan labarin na cewa shugaban ƙasa yana son ya samar da rayuwa mai inganci ga kowane ɗan Najeriya, kamar da ministan labarai ya bayyana. Shugaba Tinubu na ƙoƙarin samar da rayuwa mai inganci ga kowane ɗan Najeriya, kamar yadda ministan yaɗa labarai ya bayyana. Sai labarin da ke karin haske game da wannan babban labari ke cewa yanzu lokaci yayi da za a binciki wannan manufa ta Renewed Hope Agenda, in ji Kabiru Yusuf, masana harkokin tsaro. Lokaci ne yayi da za a bincika a gani shin wannan wato wannan manufa da wannan take da ake cewa Renewed Hope, sake jaddada manufa ta shugaba Tinubu, a bincika a ga hakan da gaske ne ko kuma shafa labarin shunu ne, in ji Hausawa, kamar yadda shi Kabiru Yusuf, masana harkokin tsaro a Najeriya, ya bayyana. Sai wani labarin da ke karin haske game da wannan babban labari da ya ce sauye-sauyen fasalin tattalin arziki da shugaba Tinubu ya jefa talakawa cikin kunci, cikin halin ni'yasu, in ji shugaban kwadago. To labarin ke karin haske ce cewa da alama ba za a yi nasara ba wajen farfado da tattalin arziki, in ji wani masanin tattalin arziki, wato Shamsuddin Usman. Ga alama ba za a yi nasara ba kuma ba a ɗauko hanya ba, kamar yadda wani masanin tattalin arziki Shamsuddin ya Usman ya bayyana. Duka dai a jiya da aka yi wannan zama, aka yi taro wanda a kafar yaɗa labarai ta Daily Trust ta shirya don jin ra'ayoyin 'yan ƙasa akan manufofin sauye-sauyen tattalin arziki da shugaba Tinubu yi. Sai labari na ƙarshe kuma da ke ƙarin haske game da wannan babban labari ke cewa dole ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta ringa sauraron ra'ayin 'yan ƙasa don ta san yadda za a yi, in ji Farfesa Tahir Jega. Dole ne gwamnatin tarayyar Najeriya ta ringa kasa kunne tana sauraron ra'ayoyi da muradun 'yan ƙasa a dukkanin tsare-tsaren da za ta yi, kamar yadda Farfesa Tahir Jega ya bayyana. Sai labarin da kuma ya biyo baya wannan babban labarin da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily na bayyana cewar rundunar 'yan sanda da haɗin kai da 'yan banga sun bindige wani mai garkuwa da mutane, yayin da kuma suka ceto mutum 14 da aka yi garkuwa da su a birnin Abuja. Rundunar 'yan sanda da kuma wato 'yan banga sun haɗa kai sun kashe wani mai garkuwa da mutane, inda kuma suka ceto mutum 14 da aka yi garkuwa da su aka sace su a birnin Abuja.
Sai labarin da ya bayan labarin na cewa bashin dala biliyan 3 da miliyan 300 da babban bankin tarayyar Najeriya ya ciwo, ka yi wa 'yan ƙasa bayani, kamar yadda Atiku Abubakar ya kalubalanci Tinubu bayan da wajen biyan kuɗin za a biya dala biliyan 12. Bashin dala biliyan 3 da miliyan 300 na dala da bankin CBN ya ciwo, ka fito ka yi ma 'yan ƙasa bayani ina aka dosa, kamar yadda Atiku Abubakar ya bayyana ma Tinubu, inda ya ce akwai lauje cikin naɗi, domin ko wajen biyan wannan bashi mabadin a biya biliyan 3 da miliyan 300 za a biya biliyan 12 ne. Sai labaran da ya bi wani labarin na cewa an ɗaure wata mace tsawon shekaru 7 a gidan yari bayan da take taimakawa wajen shigar da mata harkokin karuwanci. An ɗaura wata mata a ɗaurin shekaru 7 a gidan yari bayan da take tallafawa mata suna shiga harkokin kasuwanci. Sai manyan hotuna da ke ɗauke guda biyu a shafin jaridar ta Daily Trust. Hoto na farko yadda aka gayyato masana ne suka hito suka bayyana manufofinsu ko kuma nazari da suka yi a sauye-sauyen fasalin arziki da gwamnatin shugaba Tinubu ta yi. Hoto na farko hoto ne wanda kafar yaɗa labarai ta Daily Trust ta shirya tattaunawa kuma aka gayyato masana su yi bayani akan manufofi da sauye-sauyen fasalin tattalin arziki da shugaba Tinubu ya yi. Sai hoto na biyu kuma shugaban hukumar kula da wato hukumar kula da jiragen wato tekunan Najeriya ne Muhammad Bello Koko da kuma shugaban hukumar kwastam ta ƙasa. Hoto na biyu shugaban hukumar kula da tekunan Najeriya ne Muhammad Bello Koko da kuma shugaban hukumar kwastam ta ƙasa da ya ziyarce shi a jihar Lagos. To waɗannan ne su ne kafatanin baki da abubuwan da ke ɗauke akan shafin jaridar ta Daily Trust a wannan safiya. Yanzu kuwa Joseph, ka duba mu wata jaridar da ke hannunka.
To, jaridar Leadership Hausa. Jaridar Leadership Hausa, babban labarin da wannan jaridar ta ruwaito za mu iya samunta a shafi na 8. Labari na farko, ok, labari na farko dai za mu same ta a shafi na 8, wato makomar masarautun Kano ta fara tayar da ƙura a jihar. Wato makomar masarautun Kano ta fara tayar da kura a jihar. Sannan a shafi na 4 za mu ga yadda Arewa ta yi sabon shiri yi wa matsalar tsaro taron dangi. Yadda Arewa ta yi sabon shiri yi wa matsalar tsaro taron dangi. Sannan babban labarin da wannan jarida ta ruwaito za mu iya samunta a shafi na 5, wato munakisar ɗauke sassan CBN da FAN daga Abuja zuwa Lagos. Munakisar ɗauke sassan CBN da FAN daga Abuja zuwa Lagos. Sannan labaran da suka biyo baya da suka ba da karin bayani akan wannan babban labarin shine dalilinmu na kin amincewa, in ji dattawan Arewa. Dalilinmu na kin amincewa. Sannan a mayar da kamfanin mai Nimasa NPA yankin Niger Delta, in ji Yakini na Bena. Ya ce a mayar da kamfanin mai Nimasa NPA yankin Niger Delta. Sannan kuma ba da gayya za a yi hakan ba. Ba da gayya za a yi hakan ba, in ji mai taimakawa Tinubu. Sannan in muka duba shafi na 31 na jaridar Leadership Hausa, za mu ga kofin Afirka 2023, yadda manyan ƙasashe ke tafka abin kunya. Kofin Afirka 2023, yadda manyan ƙasashe ke tafka abin kunya. Sannan in muka duba shafi na 8, za mu ga karamawar Leadership ta kara min kumajin hidimtawa al'umma, in ji Sarkin Bauchi. Ya ce karamawar Leadership ta kara min kumajin hidimtawa al'umma. Sannan in muka sake duba shafi na 8 ɗin nan na wannan jaridar Leadership Hausa, za mu ga gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro sabbin dokokin rajistar aure 6. Gwamnatin tarayya ta ƙirƙiro sabbin dokokin rajistar aure 6. Sannan daga ƙasar jaridar Leadership Hausa, labarin da su ruwaito a nan wajen za mu iya samunta a shafi na 10. Kiraye-kirayen maye, Ganduje da Kwankwaso, dattawan APC sun mayar da martani. Kiraye-kirayen maye, Ganduje da Kwankwaso, dattawan APC sun mayar da martani. Sannan labari na ƙarshe da wannan jarida ta ruwaito za mu iya samunta a shafi na 8, Wato matsin rayuwa. Magidanta 106 suka daina kula da iyalansu a Gombe cikin 2023. Matsin rayuwa, magidanta 106 suka daina kula da iyalansu a Gombe cikin 2023. To iya labaran da jaridar Leadership Hausa kenan ta ruwaito, Malam Yatawa.
To ina kai tsaye kuma daga wannan jarida ta Leadership Hausa za mu je ga jaridar ta The Punch, wanda ta yi labarai daban-daban a wannan safiya. Labarin da ya zo a shafin farko, a shafi kuma na 19 ta 13 na jaridar ta The Punch na cewa shugaba Tinubu ya amince a baiwa jihohin Arewa guda biyar naira biliyan 50 don su yaƙi matsalar tsaro. Shugaba Tinubu ya amince a baiwa jihohin Arewa guda biyar naira biliyan 50 don su yaƙi matsalar tsaro. Labarin da ya bi wannan labari a shafi na 21 na shafin jaridar ta The Punch na cewa naira ta ƙara farashin naira ya ƙara faɗuwa a kasuwar bayan fage, yayin da kuma a farashin gwamnati kowace dala ɗaya ta kai naira 900. Farashin naira ta ƙara faɗuwa a kasuwar bayan fage, inda kusan ya kai wajen kimanin 1,000 naira 300, yayin da kuma a farashin gwamnati ta kai naira 900 akan kowace dalar Amurka guda ɗaya. Sai labarin da ya bi bayan labari a shafi na 21 na jaridar The Punch na cewa Najeriya da Morocco za su suna kan tattauna don shimfiɗa bututun iskar gas wanda zai laƙume kuɗi dala biliyan 30. Najeriya da Morocco suna kan tattaunawa don shirin shimfiɗa bututun iskar gas daga Najeriya har Morocco, aikin da zai laƙume zunzurutun kuɗi dala biliyan 30. Sai babban labarin da ke ɗauke akan shafin jaridar ta The Punch na cewa sauye-sauyen fasalin tattalin arziki na gwamnatin shugaba Tinubu. Gwamnatin tarayyar Najeriya da ƙungiyar kwadago sun bayyana mabambantan ra'ayoyi. Sauye-sauyen fasalin arziki na shugaba Tinubu, gwamnatin tarayyar Najeriya da kuma ƙungiyar kwadago sun bambanta, wato sun bayyana mabambantan ra'ayoyi, yayin da a nata ɓangaren ƙungiyar kwadago ta ce sauyin fasalin tattalin arziki da shugaba Tinubu yana kashe 'yan Najeriya. Sauyin fasalin arziki da shugaba Tinubu ya yi na kashe 'yan Najeriya ba tare da sun sani ba. Sai labarin da ke karin haske game da wannan babban labarin na cewa ɗaukar shawarorin bankin bada lamuni na duniya da kuma bankin duniya bai taimaki Najeriya ba, kamar yadda wato shugaban ƙungiyar kwadago ya bayyana wa shugaba Tinubu. Ɗaukar shawara da kai daga masu wato bankunan bada lamuni na duniya da kuma bankin duniya da suka baka shawara ka cire tallafin man fetur, hakan bai taimaki 'yan Najeriya ba, kamar yadda shugaban ƙungiyar kwadago Joe Ajaero ya bayyana. Sai labarin da yake karin haske dai game da wannan labarin na cewa shugaba Tinubu na shirye-shiryen ya samar da rayuwa mai inganci ga kowane ɗan Najeriya, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya bayyana. Shugaba Tinubu ya yi haka ne da nufin samar da rayuwa mai inganci ga kowane ɗan Najeriya, kamar yadda ministan yaɗa labarai Muhammad Idris Malagi ya bayyana. Sai manya-manyan hotuna da ke ɗauke a shafin jarida guda uku, hotuna ne yadda hukumar kwastam ta ƙasa ta kashe ta wato ta kama an shigo da wata hodar iblis daga ƙasar Afirka ta Kudu zuwa Najeriya ta zunzurutun kuɗi naira biliyan 4. Manya-manyan hotuna da ke ɗauke akan shafin jaridar ta The Punch wato hotuna ne guda uku inda hukumar kwastam ta samu nasarar cafke wata hodar iblis, koken kenan, da aka shigo da ita daga ƙasar Afirka ta Kudu zuwa Najeriya ta zunzurutun kuɗi naira biliyan 4. Sai labarin da ya bayan wannan babban labarin, bayan wannan wato hotuna na cewa gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da kuɗaɗen da za a sake gina Sakan Neja Bridge da kuma titin bypass na Lagos da Ibadan. Gwamnatin tarayyar Najeriya ta fitar da kuɗi da za a sake wato aikin gina gada nan ta Sakan Neja Bridge, sai kuma titin na bypass na Lagos da Ibadan. Sai labarin da ya bayan labarin na cewa diyar dan wasan barkwancin nan Mr. Ibu wanda aka yanke makawa ta sace kuɗaɗen tallafi da aka baiwa mahaifinta naira miliyan 55. Diyar Mr. Ibu mai wasan barkwancin nan na kudancin Najeriya wanda aka yanke makafa da aka ba da tallafi a yi mashi aiki ga kafa, to diyar ta sace zunzurutun kuɗi naira miliyan 55. Sai labarin da wani labarin na cewa wata kotu a ƙasar Amurka ta ci ɗan Najeriya tare dala 50,000 bayan da ya kalaman ɓatanci ga wani malamin mujami'a. Wata kotu a ƙasar Amurka ta ci wani ɗan Najeriya taron dala 50,000 bayan da ya yi ɓatanci, kalaman ɓatanci ga wani malamin mujami'a. To waɗannan su ne baki ɗaya labarai da ma hotunan da suka zo a shafin jaridar ta The Punch. Yanzu kuwa Joseph, ka duba mun wata jarida a hannunka.
To, jaridar Blueprint Manhaja. Jaridar Blueprint Manhaja, labari na farko da wannan jaridar ta rubuto za mu iya samunta a shafi na 15.
Abin takaici ne yadda ake samun hannun mata a almundaha.
Almundahana.
Almundana, to mistake din sun yi daga nan kenan. Abin takaici ne yadda ake samun hannun mata a almundana, wato inji Jamila Tijjani. Sannan in muka duba shafi na 6, za mu ga don a ci gaba da surutu na ki fito da sakamakon WAEC ɗina, in ji shugaban kasa Buhari. Ya ce don a ci gaba da surutu na ki fito da sakamakon WAEC ɗina. To za mu iya samun wannan labarin a shafi na 6. Sannan in muka duba shafi na 13, ba 'yan sanda suka karbo 'ya'yanmu a hannun masu garkuwa ba, cewar dangin Nabiha. Ba 'yan sanda suka karbo 'ya'yanmu a hannun masu garkuwa ba, cewar dangin Nabiha. Sannan muka duba shafi na 10, akwai maƙarƙashiya a mutuwar Janar Atahiru, wato inji Janar Danjuma Kefi, ya ce akwai maƙarƙashiya a mutuwar Janar Atahiru. Sannan babban labarin da wannan jaridar Blueprint Manhaja ta ruwaito shine soki burusu 'yan siyasar Arewa ke yi, inji Sanusi. Soki burusu 'yan siyasar Arewa ke yi, inji Sanusi. Sannan 'yan Najeriya na cece kuce kan ɗauke mazaunin CBN da FAN. 'Yan Najeriya na cece kuce kan ɗauke mazaunin CBN da FAN. Sannan in muka duba kasa jarida, wato shafi na 6 kenan, labarin da jaridar Blueprint Manhaja ta rubuto shine kisan Ummita, kotun Kano ta sa ranar yankewa ɗan Cana hukunci. Kisan Ummita, kotun Kano ta sa ranar yankewa ɗan Cana hukunci. Sannan in muka duba shafi na 21, gwamnan Kano zai yi dokar aiwatar da aikin gwamnati ta fasahar sadarwa. Wato gwamnan Kano zai yi dokar aiwatar da aikin gwamnati ta fasahar sadarwa. Sannan in muka duba kasa jaridan kuma, labarin da wannan jaridar ta ruwaito shine Sarkin Bauchi ya nemi afuwar gwamna Bala bisa kura-kuran da suka jibanci jagorancin jama'a. Wato Sarkin Bauchi ya nemi afuwar gwamna Bala bisa kura-kuran da suka jibanci jagorancin jama'a. Sannan in muka duba shafi na 24, wato hannun daman wannan jaridar kenan ta Blueprint Manhaja, za mu ga rubutu makami ne mai dafi da za a iya tsokar a hallin marubuci da shi, wato in ji Faisal Hunkuyi kenan. Ya ce rubutu makami ne mai dafi da za a iya sokar a hallin marubuci da shi. Sannan labari ta ƙarshe da wannan jarida ta ruwaito, za mu iya samunta a shafi na 23, wato Filato, headquarter tsaro ta gayyaci shugaban kan zargin sojoji da kisa. Wato Filato, Jihar Filato kenan.
Jihar Filato.
Headquarter tsaro ta gayyaci shugaban kan zargin sojoji da kisa. To iya labaran kenan da wannan jaridar ta ruwaito.
To kuma ina ga da wannan baki da wannan jarida muka kawo ƙarshen jaridun da muke ɗauke da su a wannan safiya. Yanzu kuwa kafin shirin mai ci gaba, ku dakace mu dawo da bakonmu domin ci gaba da tattaunawa akan halin da mata jawarawa suka tsinci kansu bayan da shugaba Tinubu ya cire tallafin man fetur. Masu kallon mu, a ɗan dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku.
Gudanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga shafin kanun jaridunmu. To yanzu kuma wani lokaci ne da muka shigo da bakuwanmu. To Malam Iyatawa.
Tun da labar kamar da yanzu kuwa ita Hajiya Hassana Abubakar, shugabar gidan ta Home of Widows, wato cibiyar tallafawa mata jawarawa da shawarori da ma kayayyakin tallafi na rayuwa, mun riga ta shigo cikin filin da za mu ci gaba da tattaunawa ta biyu a cikin filin.
Barka dai.
To Hajiya, kin ɗauko bayani, waɗanne irin ƙalubale ne kika fi fuskanta tun a harkokin gudanarwa ta ita wannan cibiya ta Home of Widows?
To, kalubalen suna da yawa, saboda ina ji ina gani mata da suka rasa mazajen su ta hanyar rasuwa suna cikin mawuyacin hali wanda ni kuma ba na iya taimaka musu. Sannan alayyan da mukan tsinci kanmu Yana da yawa. Mukan tsinci kanmu a halin firgici, a halin tsoro, a halin zaman kaɗai, a halin ƙiyayya wanda jama'a suke nuna mana.
Su jaurawa.
Su jaurawan.
Ta yaya ake nuna masu ƙiyayya?
Ana nuna mana ƙiyayya saboda ana ganin mu kaman guba.
Kun zama liabilities ko kuma?
Eh, ana ganin mu kaman guba daga kan 'yan uwanmu har zuwa mazaunan ƙasa.
Abokan zama.
Eh, gani suke idan in bazaura wanda mijinta ya rasu ta zo kusa da su, za su nema abun tallafi, za su nema taimako. Su kuma san rayuwarmu na yanzu son rai yana nan da yawa.
Sosai.
In ba haka ba, da addinin Musulunci da na Christianity ya karrama da girmama a taimaka ma zaurawa da yaran da ubanninsu suka rasu ko kuma yaran da uwayensu suka rasu. Addini duka biyu ya karrama shi sosai, wanda Allah da ya halicce mu ma ya ce idan aka taimaka mana yana da musamman lada wanda ba a iya kwatanta shi, wanda ya ajiye wanda ya taimakawa yaran da iyayen suka rasu ko kuma matayen da mazajen suka rasu.
Iyayen suka rasu.
To amma yanzu saboda tsananin son rayuwarmu, kanmu kaɗai muka sani da iyalanmu, sai ka ga ana yawan gudunmu, ana gudunmu. Mu kuma wayannan tunane-tunanen sai ya danne mu ƙasa, sai ya koma su cututtuka.
Zai zama damuwa.
Sai zama damuwa. Sai da wuya ka samu macen da mijinta ya rasu ta ce ba ta da hawan jini, yana wuya.
Sosai. Hawan jini.
Da wuya ka ga macen da mijinta ya rasu ta ce ba ta da ciwon da ke cikin ƙwaƙwalwa, yana wuya. Trauma da depression kenan.
To Hajiya, mun sai da rayuwa take kafin a zo a cire shi tallafin man fetur shine kusan mafi yawanci abin da ya dagula ƙasa ko kuma ya sha ƙarfin kan jama'a. Ya kike ganin mata da kike tallafa mu a jawara suka tsinci kansu bayan da wannan gwamnatin ta cire tallafin man fetur a cikin sauye-sauyen fasalin tattalin arziki da shugaba Tinubu ya yi da nufin cewa don a samu ma kowane ɗan ƙasa rayuwa mai inganci?
To, tun da aka cire tallafin wannan man fetur, abu ne wanda ta girgiza kasan, ba ma zaurawa kaɗai ba. To amma abin da ya girgiza kasa zai ruguzar da bazaura kenan.
Gaskiya kam.
Saboda mazaje ma da yawa sun gudu sun bar matayensu.
Sun bar gidajensu.
Sun gudu saboda kunyan haɗa ido da iyalansu na bani bani da ba su da shi. Cire man fetur ya kunno fitina da yawa. To ina ga mace wanda take bazaura wanda mijinta ya rasu, dama dai faɗa tashi makoci ko wasu su ɗan bata kaɗan.
Ita da 'ya'yanta.
To masu ba da kaɗan ma yanzu su ta kansu suke yi.
Sosai.
Balle su yi tunanin bazaura, balle su yi tunanin yaran da ubansu bai da rai. Kowa yanzu a Najeriya ta kansa yake yi. So ka gani wannan sai ya sa matan da suka rasa mazajensu sun galabaita. Mafi yawa yanzu mun tsince su da yawansu stroke ne kawai. Abin ya fi ƙarfinsu, stroke ne kawai.
Sai mutuwar jiki kawai.
Sai mutuwan jiki, gangan jiki. Saboda ba su san yaya za su yi da rayuwarsu da na 'ya'yansu ba. Babu wani tallafin da yake zuwa kuma.
To kamar ya kula da lafiyar yara, kusan yanzu haka kula da lafiya ma yana daga cikin abin da aka ce yayi tsada tun bayan cire tallafin man fetur. Ya kike ganin yanzu iyaye mata da jaura suna bi wajen kula da lafiyar yara?
To, zaurawa suna jin jiki. Kuma bari na gaya ƙara faɗi, rayuwar da muke ciki a yau ba zaurawa kaɗai ba. Mata yanzu wanda ba su roƙo ma da mazajensu sun koma roƙo. Zaurawa kuma yanzu ma zama suke kawai gefe ɗaya suka koma
Abin da ya zo.
Ana tagumi.
tagumi. Tagumi su suke yi yanzu. To yanzu dai Allah ya sa gwamnatin tarayya da jihohi su taimakawa miskinai. Ba zan kuma ce miskinai kaɗai ba, gabaki ɗaya ana neman taimako.
Masu ƙaramin
A jihohi, na ce jihohi na ma'ana gwamnoni kenan. In na ce birnin tarayya ina faɗan
Shugaban ƙasa.
Ministan Abuja.
A'a, shugaban kasa dai ai shi ne sanda.
Shugaban ƙasa.
Shi ne sanda tun da yana da gida a villa. To muna ji daga nesa suna taimakawa, amma gaskiya bai yi, bai kai ba. Ana neman wasu.
To kaɗan ko dai ba a ba da in an ba da ɗin?
To an ma ana badawa, akan ɗiba wasu group ne kaɗan, sai ka ga kalilan a yi a gefe, sai dai a ji jita jita. Ina fatan Allah Ubangiji ya sa gwamnonin da muke da su a jihohi 36 su Allah ya ba su iko su yi koyi da Muhammad Umaru Bago, gwamnan Niger State.
Saboda me kika ce haka?
Saboda ni daga yar Neja ce, baya abun shi ya ce a yi bidiyo a tura a gani, amma in ka sa kai a Neja yanzu zaka san Muhammad Umaru Bago yana aiki. Matashi ne wanda ya shigo da ƙwazo da kishin kasa. Ya shigo ne da mafarki mafarki da tunani irin ya mai da Niger State Saudi, Dubai, Abuja. Tun da kwanakin baya ya buɗe mana gold market, ya commissioning gold market.
Kasuwar gwalagwalai.
Sannan banda wannan, yana neman a buɗe mana shagunan manyan-manyan wayanda ake ji da su a ƙasar nan kamar Sahasto.
Shagunan.
Sannan banda wannan ma, wannan ai za a ce shaƙatawa ne na masu kuɗi. Ya taɓo talakawa, ya nema titi a yi wannan shi sama da ƙasa, wanda an fara project ɗin ku. Ni ba na cikin gwamnatin shi, amma nakan gani, nakan kuma ji.
Amma kina
Sannan mafi kyawun abin da ya fitar, sai ya buɗe government house, talaka su shiga, yana ba kowa kuɗi, kuma wallahi talakawa yake ba ma. In ka je Niger State ka ga inda ake yi masa addu'a, sai dai kawai mu roƙi Allah ya sa ya ƙare lafiya.
Amin, amin.
Banda wannan, sai fitar da wani tsari kuma akan a ba da wani an sa masa suna wai NG Cares, ana ba talakawa masu sai da tumatiri, masu sai da kuli-kuli, masu sai da laiho, 'yan kasuwa, ƙanana ƙananun kasuwanci, a ba su 100,000 100. Kuma
Aviation fee kenan.
kuma suna badawa. Yanzu in ka shiga Niger State, ko ina addu'a talakawa suke yi mashi. To
To kina gani da kamar a ce gwamnoni suna koyi da irin shi Bago da zai rage.
da zai rage talauci, zai rage raɗaɗi, zai rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da aka yi.
To a kwanakin baya shi shugaba Tinubu ya kafa kwamiti da ya nemi su bincika yadda za a gano a rage farashin gas da ake girki da shi da ma sauran abubuwa. Ya kika kalli yanzu mata jaurawa ke fama da sayan gas na girki ko kuma ya abubuwan suke?
To ai gas ana dai faɗin za a rage, amma ba rage komai ba, ai karuwa ma take yi. Sabili da aka zaurawa ka ai sun koma, tunda mu a bariki nan birnin tarayya babu amfani da itace, so mun koma charcoal stove, gawayi.
Itace.
Gawayi.
Eh, murhun gawayi shine mafiya yawa zaurawa suke amfani da shi a birnin tarayya.
Saboda yadda gas ɗin ya tsada.
Saboda gas ɗin ta yi, ana faɗin an rage waye, kaje duk inda ake siga sai da gas bata ragu ba.
Ba a rage farashin
Ba rage farashin ba, karuwa ma take yi.
kuma yanzu jaura ba su iya ci gaba da amfani da gas irin yadda
A ina wane su ana kana maganar tunanin asibiti, abincin da za a ci, wayan abubuwan
Gaskiya.
abin.
su ne dole ne fa ka neme shi. In kana ciwon kai ma dole sai ka nema magani. Kana tunanin a makarantar da yara za su yi, mafiya yawa yanzu zaurawa yaran sun fita a makarantu, ba su karatu kuma saboda kuɗin farashin makaranta ma, saboda cire tallafin man fetur ya ƙaru, ya taɓa komai na rayuwa.
Kina ganin har iyaye ba su ma iya kai yaransu makaranta ko a rago musu mai ƙaramin kuɗi haka duk ya shafi wannan?
Ba su iyawa, saboda in ka ce za ka kai ɗanka makaranta ya shafi abubuwa da dama. Abin da zai kai yaron daga gida zuwa makaranta, littafin da yaro zai a ta bayron nan da pencil, makarantun gwamnati ku ba su badawa, sai dai ka saya. In ka cire ɗanka ma ka ce kai yanke mijinki ya rasu kika kai makarantar gwamnati, za a lissafo maka abin da ba za ka iya biya ba.
A makarantun gwamnatin mu.
A makarantun gwamnatinmu na Najeriya, in ƙara maimaitawa don ka gan kamar wani ƙasa ne, sai ka biya fensir ɗin nan. Ko ka je ƙauye inda ba su da komai, in ba su da littafi da fensir ba zai ba. Shi yasa in ka je kakara kakara, Su sai a ɗauka ma yaro in zai je makarantar littafi biyu na rubutu da pencil, shi zai rubuta dukkan pen subject a ciki. Ƙauye kenan. Birnin tarayya in aka kirgo maka kuɗin da za ka biya na nursery school, in ba ka da imani dole ma ka samu stroke. To ka gani muna cikin wani mawuyacin hali.
To kamar ɓangaren biyan kuɗaɗen haya, dan na ji tun bayan cire tallafin man fetur, musamman ma a nan birnin Abuja, abin da ya shafi biyan kuɗaɗen haya na gidaje da na shaguna shi ma duk yayi tashin goron zabi. Wannan ya taɓa rayuwar mata zaura ko dai bai ki samu wani ƙorafi ba kansu?
To rayuwar zaurawa dama ci mafiya yawa ba su da gidajen. Da wannan ya kasance kuma sai ya zamana kullum muna samun kes ɗin zaurawan da ba su iya biyan kuɗin aya ba, masu gida sun ce su fita.
Ta musu a gida.
Kullum muna cikin samun wannan kes ɗin, suna ana neman tallafin a biya musu kuɗin aya ko kuma a ɗan gina musu bukka. To ka gani in gwamnati zai fito da tsarin da za a yi gine-ginen gidaje, ba mu ce nan masu kuɗi ba, inda bazaura za ta sa kanta da 'ya'yanta ta kwanta ko a yaya take, a ce an raba fi sabilillahi, zai rage wani raɗaɗin
Don baca. Ko an na masu ƙaramin ƙarfi. To kamar yawan mace-macen aure da ake fama da shi, Hajiya, kina da wani ta cewa kan waɗannan abubuwan da ake fama da shi bayan da rayuwa ta yi tsada, ana ganin kamar duk abin da ya shafi mutuwa auren yana da alaƙa da abin da ya shafi tattalin arziki ko gazawa wajen kawo abin da ya dace cikin gida?
ƙwarai da gaske. Cire man fetur ɗin, tallafin fetur ɗin da aka yi, kamar da na faɗa a baya, mazaje da yawa sun gudu, ya mai da shi aure sai ya mutu. Wasu kuma na tare, namiji ya galabaita, ya shigo gidansa ba ni ba ni ba ni, yana badawa kuma bai kaiwa, bai auki, saboda tsadan rayuwa, tsadan abubuwa a rayuwarmu ta yau.
Bai isa.
Sai ya kunne, yakan kunna fitina tsakanin mata da miji. Tabbas wannan cire tallafin man fetur da aka yi ya kashe aure da dama, wadda kuma aurensu bai mutu ba, namiji ya gudu. Mace ce dama ba ta iya guduwa ta bar yara.
Sosai kam.
Mace koyaya ɗacin yake tana nan tare da 'ya'yanta.
In ma dai ruwan zafi za a jiƙa a sha.
Ko da za ta kunna murhu ne ta sa ruwa ya ta tafasa, yara su ce ko abinci ne, wallahi mace sai ta yi don dai 'ya'yanta su ji daɗi. Kai shi yasa yanayin bara yanzu ya ƙaru fa. Ana cewa almajiri za a ɗauke su, to yanzu fa ƙaruwa suka yi, don adda wanda bai bara yanzu ya koma yana bara. Kuma bai shafi zaurawa ba, kowa, a ta namijin da bai roƙo da yanzu yana roƙo, saboda rayuwar ta yi tsada. Bulala ce wanda take bakin titi take dokan kowa da kowa.
To amma kamar bayan da aka cire tallafin man fetur, shi shugaba Tinubu ya fito da tsari da ya ce kowace jiha za a ba tallafin naira biliyan 5, miliyan 5,000 kenan, a je a yi tsarurruka a tallafa ma jama'a. Kin bibi wannan tsari, kina ganin ya yi tasiri, an ba da shi an samu sauƙi, ko dai wa'annan kuɗaɗen ba a raba su ba?
To abu na gwamnati abu ne mai wuyan faɗi, amma gwamnati tana da faɗi, tana da girma. Ni ban iya faɗin ko ya ba da ko bai ba da ba, amma in ka ji gwamnati inda aka faɗe shi gwamnati haka take, tana da girma, akwai kuɗi a gwamnati. Kuma in aka samu gwamna wanda ke da zuciyan ya taimaka ma talakawa, lokacin zaka ci gwamnati akwai kuɗi.
To kamar lokacin da aka fitar, an fitar da wannan kuɗaɗe an ba da, kin je jihar Neja kin ga alamun an ba talakawa tallafi a cikin wannan kuɗaɗe?
To ban iya faɗi, amma dai na san gwamnan Niger State Muhammadu Umaru Bago, Allah Ubangiji ya saka mashi da alheri, Allah ya sa ya fi aka, kuma Allah ya sa duk abin da ya sa a ran shi na ya taimaka ma ƙasan shi da talakawa, Allah ya dafa mashi.
Kina ganin da kwai ayyuka alamun ci gaba a ayyukan da yake a gwamnatin shi?
Kwarai da gaske, ai shi yasa na tare ka da addu'a kan shi. Akwai ci gaba akan abubuwan da yake gudanarwa a Niger State.
To da yawa irin waɗannan cibiyoyi naku za a kafa, wasu za ki ga daga baya sun rushe. Mutane an kafa cibiya ta tallafawa, amma tafiya tafiya sai a ce yanzu ba ta aiki. Ke wannan shirye-shirye kike na ganin cewa wannan cibiya ta tallafa ma jawara da kika sa gaba za ta ci gaba da ayyukanta?
Na dafa wa Ubangiji, na bar wa Allah nawa kan harin bar duniyan Allah da ba zai rushe ba, saboda da a tallafa min da ba tallafa min ba, ina mai zama in saurara wa Matan da suka rasa mazajensu, har da wanda suke kakara-kakara, wanda suke ƙauyuka.
Waɗanda ke ƙauyuka.
Nukan saurara musu, wanda ko sun nemi taimako na ban da abin ba su, nukan tausasa musu rai da kalamomina. So ba zai rushe ba insha Allah kare.
Sadda kuma abin badawa ya zo a ba su.
Abin badawan kuma ya zo nukan tuna da su. Kamar wannan NGK da suka fitar, shi gwamnan Niger State bai san an neme ni an bani slot ba. Kaga sun neme ni kuma na miƙa hannuna na tabbatar
Kai ma an baki guraben ki kawo wasu jama'a tallafa musu.
da ƙwarai da gaske. Kuma aka na buɗe zuciya na na nema lokacin da aka yi zaɓen na yi cuɗanya da su, na neme su, na bi wannan ƙauyukan muka saka su ciki.
Duka suka samu.
Daga last 2 weeks, mako 2 da suka wuce, aka fara sakawa kowa 100,000. Ina zama ana kira na, daɗi nake ji, na bacci ma ban yi kwana 3, yara su ce
Saboda jin daɗin
ina gan Allah ya mai da ni sanadin sun samu.
wasu na ɗan. To amma an jam'iyyar APC ta baki aiki, kin yi mata aiki a babban zaɓen shekarar 2023 da aka yi duka a wa'annan jihohi da ke arewa ta tsakiyar Najeriya. Kuma bayan gwamnatin ta hau ana ganin kamar kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba.
Ko kaɗan.
Kina ganin gwamnatin shugaba Tinubu za ta fidda kitse daga rogo, ko dai wasu sun fara fidda rai cewa wannan gwamnatin ma za ta iya kawo sauyi a zaɓen da take mata?
To shi President Muhammadu Ahmad Tinubu yana da ra'ayin yayi abun ƙwarai. To amma shi kaɗai ba zai iya ba. Wayanda suke bayansa shine muke roƙon, kasan shugaba, talakawa sai dai mu yi masa addu'a. Allah ya ba su ikon yin abun ƙwarai. Abin da in yake son yayi na alheri, Allah ya ba shi ikon yi da shi da jama'an shi. In kuma in zai kauce, Allah ya karkato mana da shi, ya saka tausayin talakawa a zuciyan shi.
Amma yanzu tun bayan da aka hau, tun da kina hulɗa da jam'iyyar, menene ake za a bugi ƙirji da shi a ce eh, gwamnatin shugaba Tinubu ta je ta yi ayyuka alkhairi iri kaza, ta yi iri kaza, an samu ci gaba? Tun da ke kina sa ido kina ganin kima jam'iyyar nan aiki, kuma yanzu me suka kaddamar a ƙasa wanda ke ganin an kawo sauyi daga gwamnatin da ta shuɗe?
Ba zan iya faɗin ko ɗaya ba don ba su neme mu ba. Da sun nema, ita wanda aka yi amfani da gidauniyanta, na tabbatar da za ta neme ni. To ba su neme mu ba, so ban iya cewa ga abin da aka yi na ci gaba. Gaskiya ba zan iya cewa komai.
Amma ke kina kallon yanzu gwamnatin ta ɗauki layin da za ta iya wato biyan biki ga yadda aka taru aka zaɓe ta, ta hidda kitse da rago kan a wannan yanayi da ake ciki?
Ban sani ba gaskiya, sai an neme mu.
Sai an kira ku. To ke a naki ra'ayin, ya kika ga kamun ludayin ita wannan gwamnatin?
To ludayinta ai in ba an ɗiba fura an ba mu ba ne, ba za mu san yaya ludayin kauranta take ba. Sabili da aka har yanzu akwai ɓanni da dama wanda muke kiran, muke so mu janyo hankalin shi shugaban kasa a kan cewa fa ya zauna bisa kan talakawa, a taɓo talakawa. Lokacin da aka yi zaɓe, aka yi kamfen, an nemo talakawa wayanda suke da gidauniya su janyo talakawa 'yan uwansu. Kuma mun yi ƙarfe da ƙarfe an tattaro an yi.
Ba da ƙuri'a.
Yanzu ma in ana son a kai ga talakawa, a nemo yare-yarenmu don mu samu mu miƙa hannu, talakawan su san cewa eh, gwamnatin su yana tosaya musu. Amma ni kamar yadda na faɗa a baya, ba neme mu ba ne, ban sani ba. Har ga Allah ban sani ba.
To kina haɗuwa da mata, hajiya, da yawa da su in dai abin duniya ne sun tara, kina ba su shawarwari su zo su buɗe irin wannan cibiyoyi na tallafa ma jama'a, ko dai ba su cika mai da hankali ba wajen irin waɗannan cibiyoyi na tallafa ma mutane?
Ba kowa ke da ra'ayin ya buɗe gidauniya ba. Buɗe gidauniya baiwa ne daga Ubangiji, wanda in Allah ya kaddara zai yi shine zai yi. Amma ni zan iya janyo hankalin matan da suke da ƙarfi su yi sadakatu jariya, su ba da tallafi ma mu da muke da gidauniya don mu taya su raba ma mabukata.
Kuke tare da talakawa. To kamar hajiya, har yanzu dai da kwai su da yawa wanda ake ganin idan sun samu tallafi a irin wannan cibiyoyi da ke ba da, muna hira da mutane za su samu daga baya suna korafin cewa an je an ba da tallafin keken ɗinki ne ke a injin markaɗe da sauransu, amma daga baya mata kuma suna sai da wa'annan kayayyaki da aka ba su na tallafi.
Kin taɓa samun irin wannan ƙorafe-ƙorafen koko dai?
Akwai shi. Ko ni aka bani keken ɗinki, sai da shi zan yi.
Saboda ba shi kika buƙata.
Tabbas, saboda ba shi ne matsala na ba. Kami a bani keken ɗinki, a bani ilimi. In aka tara zaurawa ko kuma gajiyayyu, aka ba su ilimi inda za su gudanar da rayuwansu. Wasu na nan ba su da lafiya, a lokacin ba da ilimin nan a ba su hankalin tosaya masu da mai hawan jini, mai siga, mai ciwo dai, a ce to ga medication nan.
Kiwon ilimi da lafiya.
Kiwon ilimi da lafiya. Sai an gama da wannan lokacin ne kwakwalwan wanda kake son ka ba ma tallafi ya dawo, ya san an nuna masa so, ya san shi ma yana cikin ƙasan nan. Lokacin ne za a iya cewa to a san an ba da ilimi, wanda zai ɗinki ga keken ɗinki, a san ra'ayinsu. Training kenan, skill acquisition training. Wanda yake iya popcorn, a ce ga popcorn machine. Lokacin ne za a fitar da kamar class. A yaya muke tarbiyyar da yara a school?
Sosai.
Ai akan nemi subject ɗin kowa, abin da ka fi gwaninta, kwarewa a kai.
Azuzuwa ne daban-daban.
To aka zalikan wannan ma ana so a taimaka talakawa, a tara su, a yi masu class, a yi kowa da class ɗin shi. At the end of the day za a yi achieving something great, because lokacin za a san cewa wannan ma sai ta iya ɗinki, wannan ma ashe ya iya kafinta, ya iya aikin kafinta. Lokacin ne aka ba da jari na tallafi zai yi tasiri. Amma daga sama kawai in ka kira ni suka ce zaka bani keken ɗinki, ba zan ki ba, zan ansa.
Wato kina ganin mata da ake samu a karkara ana ba su tallafin abubuwa da suke saida, suna da buƙatar ta yunwa cikin su tukun kafin ma a ce an tinkari shi ke sa suna sai da kayayyakin.
Sosai ma kuwa.
To Hajja, mene ne abubuwan da ke ganin tun da kika fara wannan cibiya kin cimmawa abubuwa na manufofi wanda ke ganin lalle in kika tuna su kina jin daɗi?
To da na fara farko farko ma, Allah ya taimake ni, na yi kulle-kullen kayan abinci. Na sa shinkafa mudu 4, spaghetti 3, macaroni 3, wake mudu 3, gero mudu 4, magi. Na hada, na yi leda Asana Home of Widows Foundation, sai na tara su. Ledan kaman bako ne, size ɗin bako ne. Na saka, na kai ma mata wanda sun ji daɗi sosai. Wanda da na shiga Kwankwashe a jihar Niger State, baka gan kuka ba, mata kuka, kukan gaske ba kaɗan ba, saboda farin ciki da kuma ba su zata ma za a iya nemo su ba. Na ƙara zuwa Kuje, na yi aka nan shi ma Kuje. Har wa yau na tuna da yanayin kukan da matan nan suka yi, ba na samun sukuni, saboda ya nuna suna cikin wani mawuyacin hali.
Suna buƙatar tallafi.
Sosai.
Ni ma na ji daɗi, Allah ya bani iko, Allah ya sa ni na ɗaya daga cikin wanda zai iya samu abu kamar aka ina yi a rayuwana. Amma kuma har yanzu, har wa yau ba na iya bacci a kansu.
To kuma Hajiya, maganar siyasa, kina ganin nan gaba kina da ra'ayi na a ce Hajiya ta hito takarar sanata ko ta je Neja ta buga fasta tana saboda takara, ko baki da wannan buri?
To ba ni da wannan ra'ayin ko kaɗan, ba san me Allah ya shirya min a gaba ba. In Allah ya kaddara zan yi, ba zan iya kauce mashi ba, amma inda nake zaune ban iya siyasa ba, na kuma da ra'ayin shi, amma zan yi tafiya da 'yan siyasa insha Allah kare.
To kina da ra'ayin mata su shiga a dama da su siyasa, su hito a su shiga cikin madafun iko na gwamnati, koko dai kina ganin bai kamata a ce mata sun je can ba?
Abu ne na ra'ayi ai. In kuma in ba mu shiga an yi siyasan ba, yaya za mu yi mu kashe wutan gidajenmu?
Gaskiya.
Tunda namiji shi kaɗai ne zai gudu shi kaɗai ya je kuma ya samu abinci, amma ya barki mace ke ɗaya da yara 10.
Ina za ki da su?
Ina za ka je da su? Ki ga muka samu mata ire-iren mu suka shiga siyasan da daɗi, don cikin 10 za a samu guda huɗu ko biyar wanda za su tosaya wa mata kamar su, su tallafa wa mata kamar su.
Su dawo su tallafa musu. To amma me ke jawowa ita, kamar na ga wasu na ta korafi cewa mata ba su yi kyau da shugabanci ba a Afirka ma baki ɗaya saboda yadda suke wawushe dukiya. Mun ga Diezani, tsohon ministan man fetur, da ta wawushe dukiyar Najeriya. Mun ga yadda aka kawo Sadiya Umar Faruk tsoho, ita ma an yi zargin cewa kuɗaɗe da yawa sun salwanta, ko an fito da shirye-shirye waɗanda mutane ba su gamsu da su ba, irin ciyar ɗalibai.
Sadiya.
Ga ita ma Betta Edu da zuwa 'yan wata 6 a cikin gwamnati, amma ta wawushe biliyoyin naira.
Ya beta.
Kina ganin me ke jawo mata na sace dukiyar ƙasa, Hajiya?
To ni dai ban yadda ba fa. Gani nake munasika kuke kira shi, munakisa ne.
Munakisa.
Ban yadda ba.
A'a, a'a.
Abin da ya tsaya, ai maza ba su son mu kai sama. Mazan nan da suke gwamnati ba su sha'awa su ga mata sun kai sama.
To ga yanzu an gwada ku an dan baku rikon wani
A'a, ai ni na gaya maka, ni ɗaya bana karanta jarida. Ta gabana ta ishe ni.
baki
Amma in ka ce za ka bincike mace, mace zuciyanta dama tana da laushi na tausayi.
mai tausayi.
Mai tausayi, amma ce ai ba dukansu ba ne ai masu tausayi.
Na tausayi. Yauwa, kuma a gwamnatinmu na Najeriya in suka nemi mace kin da kike sama ki ba da haɗin kai a ci kuɗi kika ki, sun san inda za su yi munakisa su haɗa, su je su haɗa da signature su zo su ce mace ce don a kore ki daga gurin na su su au. Wallahi ni ban yadda ba. Ni gani nake duk maza ne suka haɗa bomb don su kore matan su su au.
Yanzu
To wanda an kira su ai.
amma Hajiya, kina labarin zaman yadda
A kira na da wuya ne.
An kira su ai kuma an musu cikiya, an tattambaye su cewa wannan
Kai dai Allah ya raba ka da shirin ɗan adam. Allah ban yadda ba ni kam.
Hajiya, kada ki mance zaman Diezani da ita Sadiya har shirin ciyar ɗalibai na makaranta da shirye-shiryen wanda wani lokaci ma har ana hutu da ga ita kuma Betta ita kwana-kwanan nan har ma shugaban da ya naɗa ta ya ce yanzu an dakatar da ita.
sosai kam. An dakatar da ita.
Ba ki ganin matan ne ke kwance magirbi, Hajiya, da sun samu dama kafin a ce mi sai su kwashe kuɗin su zuba cikin jakarsu?
Ban yadda ba fa. Allah ban yadda ba. Yaya to mazan da suke nan, ni abin na gan shi ne kamar haɗi ne don a kore su. An haɗa masu, an gina masu rami ne, kuma Allah sai ya jarabce su suka faɗa ciki.
Tarko.
To.
In aka ce za a bi ainihin maza nawa ke cin kuɗi a ƙasar nan, waye ji? Saboda bakin mazan ɗaya haka suke kamar gom, sai su cire biliyoyi su raba su ci su binne, ba wanda ya ji kuma ba wanda ya sai kirawo su.
Ba wanda ya ji.
Amma gani suke mace ta au za ta tare masu ko ina, ba za ta yadda a ci wannan kuɗin ba.
To
So suna ganin mace a gurin nan arithmetic ne kawai inda za a yi ta tafi
a cire ta wurin.
a cire ta gurin. Ni ban da kowane alaka da su, ban da dangantaka da su, ba na hurɗa da su.
Amma dai kina ganin ba haka
Wallahi mace tana da tausayi, ba zai yiwu haka na ce mace ɗaya Betta Edu ko me ake kiranta a ce da awa ta ci wannan kuɗin at the Minister of Trade and Investment.
beta. Eh.
Jiya na gani glancely dan ni bana karanta, bana ta gabana ta ishe ni. Amma da na gani ce wannan duk haɗa bomb ne na maza.
Duk maza ke to ko zargin da ake yi su matan maza ke kawo sai su yi masa dubara su ce ki ciro kaza, ki ciro kaza.
Kwarai da gaske. Zargi ni kuma zargin da zan yi ma mazan kenan, saboda gani suke matan sun tare masu anya da ta ci gaba ba dai ta au ba, mun ba ta wata 6 sai a je a haɗa file, a haɗa file, a haɗa file.
Okay.
In Allah ya sa ita ma mai ɗan kwaɗayi ne, an ce an ɗanɗana mata ai ga inda za a raba kuɗi, ta gan ga inda za a raba kuɗi, ai ba mai ji, ai wani ma yayi ya tafi free.
Eh,
Dama gwada ta ke yi, tana faɗawa to nata za a tutanta ne za a ɗaga sama, saboda dama ana ga kujerar nan fa in ya kamata mu ci miliyan 10 ne, miliyan 1 za ta bar mu ci. Mutum da ba za ta bar mu ci miliyan 10 nan ba, gara ta ba wannan kujerar.
Wato kamar yadda ake cewa mata na da amana ana ba su wani lun, kamar yadda aka yi minista kasafin kuɗi ita Zainab Shamsuna Ahmad, kina ganin mata na da amana a ringa ba su mukami a gwamnati?
Kwarai da gaske, mata suka sami mukami za a samu sassaucin raguwar talauci a ƙasa.
Talauci.
Za a samu, saboda kamar da na faɗa a baya, namiji yana samun dukiya tunaninsa aure ne.
Sai gina gida.
Aure farkon kenan ma dai aure tara mata kamin ya fara tunanin gina kowa ya samu gidan shi. Amma mace in ta samu mukami, ‘ya'yanta ko nawa suke tana ƙoƙarin ta tosaya musu, adda ‘ya'yan ‘yan uwa, ‘yan uwan miji da nata, hankalinta na kansu kamin ta miƙa hannu waje. Mace kuma tana da abu ɗaya, ɗanta ko ‘yarta in ta kawo aboki ko abokiya za ta yi dan ɗanta ko ɗan ‘yarta, amma namiji ba zai yi ba.
To ina ga hajja lokaci yayi da za mu je dan hutu rabin lokaci ko mu buɗe layukan wayar mu, masu kallo za su go kai tsaye su shigo cikin tattaunawa tamu da ma labaran da suka ja hankalinsu a wannan safiya. Muna tare da Hajiya Hassana Abubakar, shugaban gidauniyar Home of Widows, wato cibiyar tallafawa mata jawarawa da shawarori da ba abin da ya shafi tallafin abubuwan bukatu na rayuwa. Yanzu kuwa kafin shirin ya ci gaba, a dakace mu.
Maza sai dai su yi haƙuri.
Sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Ploti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka
To jama'a, barkanmu da dawowa daga wani ɗan takaitaccen hutu. To yanzu kuma lokaci ne da za mu layukan wayanmu domin kuma ku tofa albarkacin bakinku.
To bisa kamar yadda ka ce, yanzu haka ma ga ma kira na farko ya shigo a cikin filin, bari mu ɗauka. To wannan kira ya yanke. To yanzu haka dai mun riga mun buɗe layukan wayan mu, kai tsaye za ku iya zuwa ku ba da gudunmuku a cikin wannan tattaunawa da muka yi da ma dukkanin labaran da muka ambata. Za ku iya shigo cikin filin kai tsaye ku ba da gudunmuku. To hajja, kusan mun buɗe layin yanzu haka dai muna dakon kiraye-kiraye su shigo. Amma hajja, kafin kiran su har shigowa, me yasa ke ganin jaura na ɗaukar dogon lokaci? To daga baya mun an sa ke amsa wannan tabbai, tun daga kiran na san masu kallo suna da buƙatar. Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Mai magana Alhaji Abubakar ɗan Hausa ne, Jihar Kontagora.
Alhaji Abubakar ɗan Hausa daga Kontagora ta jihar Neja, ga yar uwarka nufi.
Ga 'yar uwata, ga kakata, ina mata fatan alkhairi. Zan fara da bayanin kakata. A bayanin ta gaskiya ina ganin tana dan mantawa. Tana magana akan zaurawa, zaurawa ba duka ne mazajen su suka mutu ba. Ɗai kenan. Na biyu, da sani wa mata yau idan aka ce yau gaba zawara ce, marmakon ta saduda sabuwar rayuwa take azawa, wadda ko ka zo ka ce kana son ta ba za ta kula ka ba. Ita tana ganin ta ɗauki sabuwar rayuwa, ba wanda isa ya gaya mata, tana ji tana zaman kanta, tana ji da kanta, mai gida ma ya mutu ba mata gida. Da ko gidan nan ƙarƙashin wani take, yanzu ita ne ke nufin gida sai yarsa ga dama. To ta dubi wannan abin da mata ke yi, abu ni ba na ce duka ba, amma ta duba 99% abin da suke yi zawara wannan bai da kyau. Kada a ce ko don suna da rauni ne ya samu kauka in abin da suke shirya ba mai kyau ba ne. Wannan kenan. Sai maganar ta ɗauko ta kawo gwamnan jihar Neja ta roƙi Allah, to ni dai a wurin ban ce amin ba, don ba zan so yadda ta ce Allah ya sa gwamnonin Najeriya su yi kamar yadda ba goyi ba, to ba amin ba, don in suka yi yadda ba goyi harka ta lalace. Domin Allah hajiya ina tabbata miki wallahi ba mu dace ba da gwamna, in dai maganar gwamna ne a tsarin da yake kan shi, wallahi ba mu dace ba. Sai ki kawo wani maganar taimako.
Alhaji Abu, me yasa ka ce ba ku dace ba? Me ka gani alamun gaza ga gwamna?
Dakatar da su. Sannan abin jin ciwo duka iyatawa bai yi kafin ya zo, ina ganin gwamnatoci ba su sun kai biyar waɗanda suka yi sulhu da 'yan ta'adda, babu wanda ya cimma gaci. Haka ya kamata da zuwan shi ya ce mana ya yi sulhu da 'yan ta'adda su zo suna addaba mu, iyaka ya zura mana ido suna kashe mu. Haka ya kamata a same shi ko wani gwamnati ce ya zama haka a arewacin Najeriya. Kaga wannan bai ba. Sai hangen hajiya ya zama kusa ta ce wai ya kamata yadda yake wai ba mutane kuɗi. To Amina ne kawai yake wakilta a jiha 25, Amina ne kawai ya kamata shi Bago ya ba da kuɗi, su sauran lokacin government su kuma menene makomarsu? Kaga wannan tsarin tun nan an ka kokula an ci baya, amma ita hajiya ya tunanin ta kenan. Sannan na ya kamata hajiya da ta hito da aka samu kwamishinan ilimi na mata da ta yi kirarin da cewa tana jan kunne da makarantu daga wanda ya ƙarasa hijabi. Kwamishinan ilimin nan kuma musulma ce, ta yi aiki da musulunci kenan, ta yi ikirarin cewa a daina sa hijabi a makarantu. Hajiya ba ta hito ta ce komai ba. Shi ba da ya sata maimakon muna dubin a ce ya cire ta, bai cire ta ba. To kuma ta ce wai arewacin Najeriya Allah sa a yi da bagoyi, to ba amin ba.
To
Amma dai maganar da take Allah sa ya ci gaba ya gyara, to Allah sa ya gyara. Amma a yanzu turbar da yake kanta, mu dai yan Neja wallahi ba mu ji daɗi ba kuma ba mu ci gaba ba.
Alhaji Abu, Alhaji Abu, batun ra'ayin hajiya na cewa ba ta yadda mata na sata wannan biliyoyin kuɗaɗe ba, ka ji matsayin hajiya ta ce ba ta yadda ba.
Na'am. Eh, a maganar da na wurin maganar hajiya gaskiya ne. Magana domin Allah, maza sun fi mata illa game da kwasan kuɗi. Amma tun da mata sun zaya kirarin da cewa suna da tausayi, dole mu nuna masu cewa ba su da tausayin su ma, duk wanda aka sa ga halin da take ita ma.
To
Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula.
To muna godiya Alhaji Abubakar Kwantagora da wannan gudunmawa ta ga wani.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaika salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana magana da Musa Abubakar dan Malikin Firo daga jihar Bauchin tarayyar Najeriya.
Musa Abubakar dan Malikin Ciro, kai tsaye ka tattaunawa da muke.
Kware kuwa, ina wa babban bakuwa barka da zuwa.
Na'am.
Sannu.
Tare da abokin aikinka.
Na'am.
Wato mai gida a ji tattaunawa da hajiya ta yi.
Iyatawa, Na'am.
Akan maganan mukamai da mata da ya dace su riƙe. Ta ce gara mata su riƙe da maza saboda idan namiji ya samu aure zai yi. Ni a gani na ai aure ba na kasu ba ne. Zawarci ne ma na kasu. Saboda in ka samu bazaura, ko dai mijinta ne ya mutu ko kuma aure ya kare. Wanda kuma shi karewan aure ko mutuwan aure kaskanci ne. Hasali ma ita ne hajiya ta lura da shi ta shirya wani aiki na musamman domin ta taimaka musu. Su matan aure ai su suna samun taimako a wajen mazajen su ne. Ina ganin magana haka yake. Ba za ita hajiya yanzu mu ɗauka yanzu za ta so a ce 'yarta ko ita kanta ta zama bazaura in ba hali na dole ya samu ba. Ba za a so ba. Saboda haka to Allah hajiya ta dinga lura, ita aure wani ɗaukaka ne wanda Allah yake bada wanda ya ɗaukaka shi. Zawarci kuma kaskanci ne wanda Allah ya ɗora ma in dai mutuwa aka yi ko kuma karewan auren gabaki ɗaya.
Tabbas.
Saboda haka a dinga lura da irin yadda za a faɗa. Kuma idan ka duba a Najeriya nan yanzu, makaman da maza suka riƙe da makaman da mata suka riƙe, ai maza sun fi yawa. Amma mata da suka fara rikewa, me suka aikata a kwana-kwanan nan?
Wato kama kana ba dan Maliki, dan Maliki kusan dan Maliki layanka ya yanke, da mun so mu ji nan kuna da ra'ayi iri ɗaya da hajiya ko dai.
Zan so ansa ansoshin su a yi, zan so ansa.
Duk muna rubuta. Hello, hello.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
A iya ta barka da safiyar Juma'a, barka da wannan lokaci.
Barka da haka, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
Kana tare da Habu Oga mai kantin sauƙi da bai jihar Katsina.
Habu Oga mai kantin sauƙi, ka ji tattaunawar mu.
Na ji tattaunawa tare da babban bakuwa mai baki tana kare mata. To ina ma dan Hausa fatan alheri, gashi na gani sai murmushi ke ta yi, ina cikin fara'a, to har ina fatan alheri.
Eh, Konanza yana jin ka.
To masha Allah, wata kan hajiya, wata kan zan muke gyara ne. Wata kan matan nan gaskiya tsakani ga Allah a ce mata su shugabanci, mu dai a nan karamar hukumar mu ta Danja take cikin wanda ke cikin jihar Katsina akwai matsala.
Da akwai wani ciyaman namu nan da ya daure, akwai wani ciyaman namu nan da ya daure wata yarinya gindi ta zama kansila. To amma gaskiya ƙarshe yarinyar nan ta abin da ta yi ta wawure kuɗin al'umma ta wawure ga baki ɗaya. Yarinyar nan ba abin da ta yi sai ta sayan filaye da kuɗaɗen al'umma, da ko wanda aka ce za a yi project, za a yi wani aiki, za a kawo a yi wasu abubuwa, sai kasance ana ganin yarinyar kawai tana kamanta gaskiya a cikin tsarinta. To amma ƙarshe gaskiya kuɗaɗen al'umma ta wawure ga baki ɗaya. Ƙarshe zaɓe da wani zaɓen ya zo aka ce za a yi zaɓe, to ina ganin duka duka ƙuri'un da ta samu ma ba su ma kai guda 50 ba ga baki ɗaya, saboda rashin riƙon gaskiya da ta yi. To mu abin da nake ba mata iyayenmu suna da ƙoƙari, suna da rauni, raunin su ke sanya ko da sun ga ana yin banna sai su kawar da kansu, ba su ce komai a kai ba. Mace tana kallo ana yin sata ko za ka kwashi kuɗin al'umma, to amma in dai aka ce za a zo a yi hukunci, to hukuncin nan ba ta son a yi wannan hukuncin saboda tausayi irin nasu na mata. To shi ne muke ganin cewa tunda suna tausayi irin wannan da rauni a tsakaninsu, ya kamata su haƙura su baiwa mazajen su kwanciyar hankali da wannan cewar ganin cewa in sun fito za su yi mulkin nan, su tsaya su yi mulkin nan tsakaninsu ga Allah. Amma mace in aka ce za ta zama ko gwamna ne, ta zama gwamna a jiha, to yanzu mace in ta zama gwamna a jiha, misali ko jiha mu ta Katsina, yadda gwamna duk Umar da ke shiga cikin daji ke zuwa ke ganin abubuwa yadda ke faruwa, mace za ta iya shiga cikin wannan gun ne? Ba ta iya shiga cikin wannan abubuwan. Saboda haka ina muku fatan alheri.
Mun gode.
Da bai jihar Katsina.
To muna godiya Abu Oga Dabai daga jihar Katsina da wannan gudunmuwa taka a cikin filin. Ga kuma wani kiran ya riga ya shigo. Daga baya duka dai Hajja za ta amsa tambayoyinku sannan kafin mu naɗe taron shirin. To mai kira na ƙarshe, to ga wani kiran ya riga ya shigo kan layi. Hello. To shi ma wannan kira ya yanke. To yanzu haka dai layukan waya mu a buɗe suke, za ku iya shigowa. Ga wani kiran ya riga ya hau layi. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira? Muna tare da kai.
Haruna Aliyu ne daga jihar Bauchi.
Haruna Aliyu daga jihar Bauchi, ka ɗaga murya, muna tare da kai.
To masha Allah, barakallah. Wato ni magana ne ma da zan yi akan maganar Hajiya ne.
Na'am.
Wato ita mace tausayinta yakan cika ne idan ta zama uwa cikakkiya.
Kamar yaya?
To idan mace ta zama yawa, idan mace ta haihu, to shi tausayi yake fara shigo mata wanda za ta tausaya wasu. Amma idan mace ba ta yi aure ba tukunna, tausayinta baya cika. So kun ga kula duk yawanci waɗannan mutanen da ake ba su mukamai, ana ba su ne kafin su yi auren su aihu. Da haka wannan tausayin tukunna bai shigo zukatansu ba. To shi yasa idan abu ya zo shi za a gani cewa ba su da wannan tausayin a ransu, za su iya yin abubuwan da suka dama domin su tara wa kansu wani abu na duniya. Ita kuma dama mace yar kyale-kyale ce da kan abin duniya. So daga lokacin da ka kawo ta guri irin wannan, bata mallaki cikakken abin da ta ga dama ce ta fantama. Wani yana daga cikin abin da su mazan suke hanga ya sa in za su kawo din macen ba sa kawa mai cikakken tausayin, sai su ɗauko irin wa'annan ɗin sai su kawo ce sa su a makami. Sannan kuma in ka duba tarihin rayuwarsu kafin a kawo su wannan makamin, za ga ai rayuwa ce irin ta holewa, kuma rayuwa ce irin ta jin daɗi ta bantamawa. To zaka idan aka kawo su wannan makamin ma da wannan tunanin za su zo su kama shi. Saboda me? Saboda tukunna ba su aihu ba, ba su san tausayi sosai ba. To wannan shine babban abin da ya
Haruna Aliyu.
amfani da su.
Haruna Aliyu. Amma a naka ra'ayin kana goyon a ba mata rikon shugabanci?
Ina goyon a basu, amma wanda suka samu cikakken hankali. Kaga yanzu kaman ita Hajiya, yanzu ka bata mukami, kafin ma ta zo ga mukami ta san menene ya kamata ta yi. To kaga in ka bata mukami ta san me za ta yi.
To amma Hajiya Haruna Aliyu, Hajiya ta ce duk waɗannan matan da ake kamawa da sunan sun wawure kuɗaɗen jama'a ba su ke satar su ba.
wacce bata mallaki.
Kana ka goyi bayan Hajiya ko dai kana da wani ra'ayi na daban?
A to gaskiya ai in kera da sata da dama da wari. Idan mazan suna sa su suwa suna da ra'ayin haka. Yanzu ita Hajiya in kace mata da zo ta yi sata, ai za ta tunanin cewa in ta yi sata mutuncinta na zuri'arta wani hali za su koma ciki. Kaga za ta yi tantamar yi. Yau wato wannan shi ne dalilin gaskiya, amma su ma dama suna da ra'ayin abin to suka zo da muke fitar da mu je mu. A tashi lafiya.
To muna godiya Haruna Aliyu daga jihar Bauchi da wannan kira. Za mu ƙara kira kamar biyu sannan mu koma ga ita Hajiya mu ji matsayarta. Hello?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga na ake kira?
Kama ga da Usman Faruk ne mazanin Lagos.
Usman Faruk daga jihar Lagos, ka ji batutuwan da muke tattauna?
Eh, na ji batutuwan da kuke tattaunawa, ina yawa Hajiya sun da zuwa.
Na'am, Hajiya tana ji.
Yawa, ni dai a nawa fahimtar ku, mace ina ba da goyon baya ta yi ilimi, iya ilimi ya kai dukkan kowane irin matsayi a duniya. Amma ba na ba mace goyon bayan shugabanci kowane irin in ba na gidanta ba.
Saboda mi?
Hujja ta nan shi ne, in kun duba mata wulaƙancin da suke wa mata yan uwansu da mazaje, abun ya yi wa. Domin saboda yau in kana neman wulaƙanci, ka je ka sanar da mace a ofis ɗinta, ka je ko neman alfarma ko wani abun daban, kai ba wani alfarma ko wani abu ne, ka da ofis ɗinta ka ga irin wulaƙanci da mata suke wa mutane na ɗaya. Na biyu kuma common asibiti inda ake ganin mata suka fi aiki da yawa. Billahi la ilaha illa huwa, in ka je asibiti ka ga wulaƙancin da mata suke wa maza da mata yan uwansu, duka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kamar likitoci mata kenan.
Likitoci mata, ko ba likitoci matan kaɗai ba, dukkan wani matsayin da mace ta kai, in ka je ƙarƙashin ofis ɗinta, billahi la ilaha illa huwa, in ka ga irin wulaƙancin take wa mutane ya kai. In ma misali tun daga banki wanda ake rarrashin mutane, in ka je aka tura ka ɓangaren mace, irin ƙasƙantar da za ka yi da wulaƙanci, sai abun ya yi wa. Balle tana uwa uwa asibiti, uwa uba ka je ofis ɗin mace ka gani. Don haka mata ba na goyon bayan wani irin matsayi in ba ɗan gidansu ba. Kai ni mace ko matsayin tura wulbaro ne wani ya danna mata ba na goyon bayan sa. Sai dai ilimi kawai ta ilmantu, amma mata wulaƙanci su yayi yawa a rayuwa. Ba na fatan matsayin kowane irin matsayi, amma ilimi dai ina fatan mace samu ilimi 100%.
Usman Faruk, Usman Faruk.
Mata na da mata ya jinka.
Eh, ka ji Hajara cewa duk wannan kuɗaɗen da ake kawo mata da sunan sun wawusa, ta ce wai bata yadda ba mata ba ne ba. Kai kana da wani ra'ayin banda wannan?
A batun wajen sata ko? Batun wajen sata wannan baran ma iya cewa komai ba, saboda ɗan Najeriya kowanne barawo ne, duk wanda aka ba matsayi da macen da namijin gaba ɗaya barayin. Domin saboda na ga ma'aikaciya wai batun kira sunanta, wani ta aiki a wani babban gidan rediyo a duniya, wanda har ta yi wannan mata wannan shiri a karkara ko mata a karkara, amma daga baya kuma sai ta ce ta ma same ta bakin boda, ta tattara dukiyar jama'a za ta yi gaba, aka tattaro da aka dawo da ita. To don haka ni game da ɓangaren sata ban sa baki ba. Duk ɗan Najeriya ko da aka ba wannan matsayin za su ne sata, tunda in ne sata ma aka bari ba hukunta ne za a yi ba, maganar banza ne sai na yi. Amma ni dai batun da matsayi a mata dai ba na goyon baya, saboda na ga wulaƙancin mata ba iyaka, ba taɓa ganin wanda wulaƙancin da namiji yake ba. Duk inda ga namiji guda ɗaya yana wulaƙanci a ma'aikatarsa, billahi la ilaha illa huwa, sai kaga mata 99 suna wulaƙanci. Wulaƙancin ma wanda fa ya wuce na hankali ma.
To muna godiya. Hajiya za ta yi maka, Hajiya za ta yi ma bayanin Usman Faruk da wannan zargi da kake ma, ko da yake ya wuce zargi ci ya ce shi ya gare da idan shi. Ina ganin Hajiya za mu ƙara kira guda ɗaya sai mu dawo ki samu ki ba wato masu kira amsoshi. Hello?
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum salam, wa ke magana kuma daga ina ake kira?
To Iyatawa, kana magana da garkuwar Atiku Abubakar Laura Ahmad daga jihar Adamawa, Najeriya.
To Hajiya Laura garkuwa, ga ki kuma ga garkuwar Tinubu muna tare da ita.
Daidai kenan. A zumunci zai kulli, ina mata maraba da zuwa kuma ina farin cikin kasancewar ta cikin wannan zaure.
Na gode.
Eh, to Iyatawa, na farko gwara da Allah ya sa aka yi yunwa wai halin kowa ya fito, in ji Hausawa. Kasancewar ta garkuwar Tinubu ni kuma ta Atiku, to a zumunci ya kullu, kuma zan ba ta shawara a matsayina na mace a matsayinta na mace.
Na'am.
Mu yi wa kanmu kiyamar leni tun da mu garkuwa ne, mu na gaya wa su waɗannan iyayen gida namu gaskiya. A matsayinta na garkuwar shi Tinubu, a gaskiya ta kare shi da cewar talakawa suna cikin matsatsi, wannan cire tallafi da ya yi, talakawa suna cikin wahala. Sannan ta ida masa saƙon cewar talakan nan su suka zaɓe shi, yana tsayawa yana jin kukansu, ana fitar da su cikin ƙangin wahala. Kuma wannan kabal da suka toshe gwamnatin baya, kar ya yadda su ma su zame masa kabal suna hana shi aikin yi a Najeriya. Mun san shi da kyakkyawar niyya, mun san shi kuma da kafa mutane, duk mun san shi da ayyukan alheri. Amma idan ya kuskura gwamnati Waɗanda ma'aikata suka yi masa babakere akan gwamnatin ta, to kwafarsa za ta cika ruwa. Wannan sako ne ingantacce nake gaya wa ita garkuwa ta sanar da shi, kar ya yadda a yi masa wannan aiki da aka yi wa gwamnatin baya. Don Allah tsaron nan su tsaya tsayin daka suna jin maganar da muke ba su shawara. Mu Najeriya ne, ba mu da garin da ya fi shi.
Hajiya. Hajiya.
Ina jin ka, iyatawa.
Hajiya ta ce duk kuɗaɗen da ake kawo mata na wawushewa a ma'aikatan gwamnati ba su ba ne ba. Ke kina da irin wannan ra'ayin?
To amma kin ka san dai wani shi yake bata wani. Mace dai in dai an san mace da tausayi, an san kuma mace da imani, maza ne suke mana garkuwa su riƙe mu gam, sai su dan mana giza mai kan turuwa mu shiga cikin mulki, kuma an sun je su ja baya, mu kuma mu shiga mu yi budun buduma da mu zuciyar mu daman gaskiya ba ta da kashi. Mu ba mu da wannan kwakwalwar da su suke da ita, su suna da wayan da suka fi mu. Sai su mana giza mai kan turuwa, idan muka shiga kuma shikenan sai su zame hannunsu a duba mu ne muke ɗiban kuɗi. Amma ban ga dalilin da zai sa mace mai imani ta shiga ta kwashi wannan kuɗi. Ni za ta yi da shi? Ni za ta yi da shi? Har gaskiya mu mun sani kan cewar akwai waɗanda suka yi wannan dan su lakuta wa gwamnatin kashin kaji, amma su sani a hakunta su waɗanda suke yin waɗannan abubuwa, a tsaurara tsaro, a tsaurara kuma waɗanda suka wawure wannan kuɗi.
To, Muna godiya ƙwarai, Hajiya. Ina ga bari mu ɗauki kira na ƙarshe, Hajiya.
Ina mata fatan alheri.
Na gode.
To madalla, bari mu ɗauki kira ne na ƙarshe mu kamar samun ra'ayi guda ɗaya sannan Hajiya ke. Hello, to kusa wannan kira. Hello.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ke magana kuma daga na ake magana?
Hajiya Salamatu ce daga Katsina.
Hajiya Salamatu, a gurguje saboda kin bugo ƙwararren lokaci.
To da yake filin kamar na mata ne. Nake gani muna yi baƙuwa barka da zuwa da babban bako.
Suna jin ki.
Abinda muke kira ga gwamnatin Tinubu, kamar yadda Hajiya Garkuwa Atiku Abubakar ta faɗa. To mata suna cikin matsala da mazan. Da Allah dan Annabi ta isan mamu da saƙonmu kamar yadda ta ce ta isan mamu da saƙonmu a wurin Tinubu. Mutane suna cikin matsala, ya kamata Tinubu ya duba al'amarin da 'yan Najeriya suke ciki. Kuma da ake cewa mata suna da ana ba su kuɗi, maza suke ingiza su.
Hajiya.
Yanzu gwamnati ta Na'am.
Hajiya. Ki diba tsohon ministan man fetur ita Diezani da lokacin sada da ita wannan Betta Edu da zowa ɗan cikin watanni ta kwashe dukiyar jama'a. Ba ki gani mata na gwada halin bera idan aka ba shi riƙon shugabancin Najeriya?
A gaskiya mata na gwada halin rashin da'a ga wannan example ɗin da suka ba da. Sun nuna rashin da'a. Ni yadda aka zo aka ce ga
To Hajiya.
Matan masu ilimi ne. Sun san abin da suke yi. Ta yaya za a yi ka ci kuɗin mutane ka zauna lafiya? Ina maku fatan alkhairi, amma wannan Tinubu ya duba wannan man fetur da ya hidda. Ranar man fetur ɗin nan da aka tsaida, dan Allah dan Annabi ya maida mutane su samu sauƙin rayuwarsu. Next time yana son ya koma. Mutane suna cikin matsala. Tunda ita garkuwa ce ta Tinubu, ya Shawara.
Kai ka naɗa ni fa.
Ku zauna lafiya, ku huta lafiya.
Kai ka naɗa ni garkuwar.
Muna godiya ƙwarai, Hajiya. Hajiya Salama daga Katsina. To Hajiya, bari mu faro da Alhaji Abubakar Kwantagora. Kin ji magana da ya ce wai magana a ce jihar Neja an dace gwamna, wannan magana san bata mata su ba. Ya ce matan ma da suke yin yadda suka ga dama da sauransu. Me kike da ra'ayi akan wannan da ya bugo daga Kwantagora?
To maganganun da ya yi, ai kowa na faɗin ra'ayinsa ne. Ni kuma ra'ayina da na faɗa, ina son kun da kuke 'yan jaridu ku shiga Neja. Ba ma sai kun yi bincike ba za ku gan aikin da gwamnan Neja ke yi. Ba sai kun yi bincike ba. Sabili da haka aikin da shi Muhammad Umaru Bago ke yi, gani na yi, ba wai na ji ba ne.
Ba ga rediyo kika ji ba ko?
Gani na yi.
Kin ga bambanci?
Na ga bambanci tun da gashi na gan ya fara kafa tuttuka kamar da na faɗa, ya buɗe, ya sa an kwamishinan gold market ko me ake kiran shi, ya kuma sa an gayyace a Sahad, ya zo ya bashi shili don yana son ya transforming Niger State.
Kamar na ji daidai abin da ya gaya da zu shi din, kamar na san dai maybe zai amince da wayannan gefen na, kamar musamman shi yana maganan tsaro ne, ya yi maganan security.
Tsaro, ai maganan tsaro dukkan Najeriya ne, addu'a kuma muke buƙata.
Maganan tsaro ba wanda zai iya yi mana shi a ƙasarmu sai Ubangiji.
Sosai kam.
Sabili da haka wannan dai kawai na ra'ayi ne kamar da na faɗa.
To kamar kin samu labarin a jihar Neja an samu wata kwamishina da ta ce kada a sa hijab in za a je makaranta ta hana.
Gaskiya.
Ban da labarin, na gaya maka ni am not current. Abin da na gani sai ta ruɓe nake ji. Na Muhammadu Umar Bago ya ruɓe ne na gani.
Kin ga aikin shi a zahiri.
A'a, haba, ka je Neja ka ga ikon Allah. Talakawa na murna cewa tun da suke Niger State ba su zata har su mutu za su shiga gwamnati house ba. Buɗe gwamnati house yake yi fa, shi da kanshi yana ba talakawa kuɗi.
To amma yana tallafa musu.
Tallafawa mai kyau, irin tallafawa da zai sa ka samu
To
Sosai kam.
kwanciya mai kyau.
kamar akwai Habu Oga Dabai daga jihar Katsina. Ya bugo ya ce bai goyon bayan aba mata shugabanci saboda nauyin su, ya ce a Dabai ma akwai wata mace da ta zama kansila.
Kansila ta dinga sayan filaye.
Eh, amma ta ce sai dai ta koma sayan filaye. Da ana ganin kamar mutum ne kirki ce, amma ta koma, ya ce akwai matsala. Me ke da wannan ɓangaren shi?
Ba mamaki, ba abin da ba za a iya faɗi ba. Ni ba wai ina cewa matan ba su yi sata ba ne ba, amma mazan ne suka kafa masu tarko.
Sa su ake yi.
Ba za ka ji mace shiganta cikin wata 6, 7, 8 a ce ta kwashi biliyoyi. Wala ko jaririyar mace ce zuciyanta ya fi na namiji taushi. Naturally, a litance Allah ne mu aka da tausayi. Ba za a rasa ba mai kwaɗayi cikin mu, amma ka tara cikin mata 10, guda biyu za ka iya samu mai kwaɗayi na su yi warwaso da kuɗin.
Amma takwas suna da sauƙin zuciya.
Takwas na namiji kuma kamar da na faɗa.
To amma hajja, in haka ne akwai Usman Faruk daga jihar Lagos ya bugo ya ce bai goyon bayan mace a bata mukami kowane iri ne. Kuma ki je ni abin da haɗi in kika je kamar likitoci mata ko wasu ɓangare za ki ga suna hatta mata ma lokaci ina jin korafin a ce wa'in likita in ta zo ko wa'in nurse in ta zo, yadda matan ke wulaƙanta yan uwansu mata ma musamman a asibiti. Kin taɓa samun, kina ganin akwai kamshin gaskiya cikin wannan
Akwai, amma kuma ana kai musu sensitization, ana gyarawa, ana wayar da kansu, saboda shekaru da dama da suka wuce ba mu samun sukuni a kan mata 'yan uwanmu.
wayar da kansu?
Amma ina ga mai tabbatar maka,
To kuma duk da haka na hajiya ke cewa mata na da laushin.
a'a, ai magana da nake na maganar asibiti a kuri na ɓannin namiji, namiji ai dama lafa kai yake yi sai ka fada. Mace kuma inda gaskiyan abin yake za ta so ta fiɗo gaba ɗaya ta nuna. Wannan tsananin da ake taya asibitoci da ne, ni ba na da aiki a asibiti, amma ina zuwa asibiti tunda ba fariya nake yi ba, yin Ubangiji ne, yara na tara kuma duka asibiti na haife su. Daga lokacin da aka yi wannan wulakanci har zuwa lokacin da aka bari, Allah ya sa na shaide shi. Ba wai ina tara mata ba ne, amma maza karan kansu sun san gaskiya, kuma Allah ya masa albarka. Ku ne leman mu. Ku yi haƙuri, ba sukin maza muke yi ba, hira muke yi don a tattauna a samu ci gaba a wannan ƙasar.
Sosai.
To ina ganin kun hajja ana ce mun lokaci yayi da za mu naɗe tabarmar shirin, sai wani lokaci kuma in mun gayyato ki ƙara shigowa cikin filin.
Gaskiya kam.
To da haka nake cewa a madadin dukkanin yan uwa abokan aiki da suka tallafa mu wajen ganin dukkanin shirye-shiryen sun zo muku, ni Yahaya Hassan iya ta na jagoranci filin ke cewa mu yi juma'a lafiya.